Muna faɗa ma duniya, Bello Hassan Kwaido, kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Augi, uwar jam'iyyar APC mazaɓar shi da ƙaramar hukumar mulki da uwar jam'iyyar APC ta jiha sun sallame shi daga jam'iyyar APC kwata-kwata.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Har kullum muna Allah subhanahu wata'ala godiya da ara mana rai da lafiya ma kasance a cikin wannan lokaci. Uwar jam'iyyar APC ta kori shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Augi, ko kuma in ce kantoma na ƙaramar hukumar mulki ta Augi daga jam'iyya, Honorable Bello Hassan Kwaido, wanda korar ta samu asali ne daga mazaɓarsa ta Kwaido Zagi, wadda dukkan EXCO na mazaɓar su 27 sun rattaba takarda hannu sun kori Bello Hassan Kwaido daga uwar jam'iyyar APC ta mazaɓar Kwaido Zagi bisa dalilansu waɗanda kowa nan dalilan ya tabbatar da Bello ya cancanci kora. Na farko dai, tun lokacin da ya zama kantoma bai taɓa zaunawa da 'ya'yan jam'iyyar APC na mazaɓa ta ba suka tattauna abin da ya shahi mazaɓa ta. Na biyu, idan sun zo waje ne ba ya sauraron su, ba ya kula su. Na uku, Bello ba ya da biyayya ga uwar jam'iyyar APC ta mazaɓa ta da ta ƙaramar hukumar mulki ta Augi. Na huɗu, Bello idan aka ba da umarni daga uwar jam'iyya ta jiha aka sanar da shi, ba zai ɗauki umarnin ba ko ba zai ba umarnin muhimmanci ba. A taƙaice dai, Bello Hassan Kwaido baya da biyayya ga jam'iyyar APC matakin mazaɓa da local government har zuwa ga jiha. Akan haka da suka kawo mana takarda daga mazaɓa ta, mu ma mun kira EXCO meeting mu 27, mun tattauna akan takardar a matakin local government, kuma mun duba abubuwan da suka kawo daga mazaɓa, mun gamsu da su, kuma mun tabbatar da waɗannan abubuwan. Mu ma mu EXCO 27 na local government mun rattaba ma takarda hannu bisa dalilai na rashin mutunta jam'iyya, bisa dalilai na rashin ɗa'a, bisa dalilai na rashin girman mutane, sanin girman mutane, bisa dalilai na kunnan uwar shege da yake yi da umarnin jam'iyya, wanda mun faɗa masa a matsayinsa na ɗan jam'iyya, kowane ɗan jam'iyya yana biyayya ga jam'iyya. Don haka mu ma muka aminta da korar da suka yi mai, mu ma muka kore shi, muka ɗauko sa hannunsu da sa hannun muka kawo hedikwatar jiha, muka kawo ma uwar jam'iyya ta jiha. Ita kanta uwar jam'iyya ta jiha ta karanta dalilanmu, ta bincika, ta tabbatar da gaskiya abin da muka faɗi, ta amince da korar Bello Hassan Kwaido daga jam'iyyar APC ta jihar Kebbi. An kori Bello Hassan Kwaido daga jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar mulki ta Augi. An kori Bello Hassan Kwaido daga jam'iyyar APC ta mazaɓar Kwaido Zagi, mazaɓa ta kenan. Don haka daga jiya 19 ga wata, Bello Hassan Kwaido ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Kuma alhamdulillahi, uwar jam'iyyar APC bayan ta amince da korar Bello Hassan Kwaido kan tsohon wai kantoma Augi, ta ba mu takarda. Kuma yau mun ba sakataren jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Augi, ya kai masa takarda har gidansa, ya hannan takarda gare sa, takarda ta isa gare sa, kuma ya amshi takarda kawo da sakatare tabbatar muna kuma Bello ya koru daga jam'iyyar APC bisa ga dalilai na rashin da'a, na rashin biyayya, na rashin mutunta constitution na jam'iyya, na rashin ɗaukar jam'iyya da muhimmanci.
Ba 'yan mazaɓarsa ba, mu kansa a matakin local government mun yi ta fahimtar da Honorable Bello Hassan Kwaido abubuwan da yake wa jam'iyyar APC ya yawa, wanda yana ganin kawai shi kantoma ne, abin da yake ikirari ba zaɓo shi muka yi muka kawo shi ba, don haka babu wanda isa gare sa. Mun yi ta fahimtar da shi. A shekaran jiya nan uwar jam'iyyar APC ta jihar Kebbi ta faɗa mana umarni mu faɗa mai game da ƙaddamar da 'yan takarkari, yayi kunnan uwar shege don na umarnin, ya ce ba ya yi kuma ba ya zuwa, kuma bai yi abin da aka ce ya yi ba, kuma bai je ba, kuma bai tura ba. Kuma an ƙaddamar da 'yan takarkari a ƙaramar hukumar mulki ta Augi, kuma a cikin local government secretariat ba shi, babu saƙonsa, kuma ya ƙi zuwa, kuma ya ƙi tura, kuma already ya faɗa mana ba zai je ba a shekaran jiya ba daɗewa ba. Don haka wayannan abubuwa da yawa suna nan tule. A shekaran jiya mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya je ƙaramar hukumar mulki ta Augi, ba don komi ba saboda ya kawo mana aiki na alheri, ya ƙaddamar da titi wanda ya tashi daga Rini ya je Gidan Joɗi, ya je Morai, ya wuce har Garu, wanda alheri ne ga duk ɗan ƙaramar hukumar mulki ta Augi, wanda mun yi mamaki na rashin ganin kantoma na ƙaramar hukumar mulki ta Augi a wannan wurin. Kuma mun binciki abokan aiki ne, sun tabbatar muna kantoma yana nan, bai samu damar zuwa ba ne saboda wasu dalilai masu nauyi, wanda mu dai a matsayinmu na uwar jam'iyyar APC muna da haƙƙin da zai sanar da mu ko da akwai dalilan wanda bai sanar da mu ba. Amma alhamdulillahi, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya zo ya ƙaddamar da aikin hanya, kuma an fara aikin hanya, muna godiya akan wannan. Bayan wannan, kantoma na ƙaramar hukumar mulki ta Augi tun sadda ya hau ciyaman na mazaɓa ta yayi tabiya ta ya zo su zauna su yi mitin saboda su san matsalolin mazaɓarsu da abubuwan da ke kawo musu cikas. Kantoma na ƙaramar hukumar mulki ta Augi ya sa kafa ya yi fatali da wannan. Bayan wannan, uwar jam'iyyar APC ta umurce shi da ya sakan ma mutane da ya riƙe ma albashi a ƙaramar hukumar mulki ta Augi, waɗanda dukansu 'ya'yan jam'iyyar APC ne, 'yan ƙaramar hukumar mulki ta Augi ce, albashinsu yana towa lafiya lau, ma'aikata ne tuntuni. Kuma kantoma na ƙaramar hukumar mulki ta Augi ya nuna ma uwar jam'iyyar APC ba ya tassa shi aiki ba, ya yi ƙememe, ya ƙi biyan wa'annan mutanen albashi. Wa'annan abubuwa na nan tule, wa'anda mun zauna da shi ɗaya, mun zauna da shi biyu, mun zauna da shi uku, mun ga ba zai saurara muna ba. Don haka muka ga sallama ta daga jam'iyyar APC ya zama alheri a gare mu. Kuma mu a matsayinmu na shugabanni na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Augi, muna godiya ga uwar jam'iyya ta jiha bisa ga sal amince muna da ta yi bisa ga korar da muka Honorable Bello Hassan Kwaido daga jam'iyyar APC saboda rashin biyayya ga uwar jam'iyya, saboda rashin mutunta jam'iyya, saboda rashin mutunta shugabancin jam'iyya. Ko mun sallan Bello Hassan Kwaido daga jam'iyyar APC daga jiya har zuwa yau da takarda ta shiga hannu nai, tun jiya 19 ga watan 7, mun sallami Bello Hassan Kwaido daga jam'iyyar APC. Kuma Allah Subhanahu wata'ala ya wa APC jagora, Allah ya ƙara ɗaga darajarta, Allah ya ƙara kawo mana mutane masu mutunci, masu sanin ƙimar shugabanci. Don haka muna faɗa ma duniya, Bello Hassan Kwaido, kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Augi, uwar jam'iyyar APC mazaɓar shi da ƙaramar hukumar mulki da uwar jam'iyyar APC ta jiha sun sallame shi daga jam'iyyar APC kwata-kwata.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.